Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Hukumar sadarwa a Najeriya ta ƙara wato ta amince da ƙarin kaso 50 na kuɗin kiran waya, aika saƙonni da data a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta sake bayar da kwangilar aikin titin Kaduna wato Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta ce tsadar man fetur ce ta haddasa wato ƙaruwar mutuwar mutane waɗanda suka je kwasar mai yayin da mota ta faɗi a jihar Neja. Sabon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar da za ta haramta yi wa baƙi da aka haifa a ƙasar rajistar zama 'yan ƙasa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Talata 21 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafiye tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar sadarwa a Najeriya NCC ta amince da ƙarin kaso 50 na kuɗin kira da data da na aika saƙonnin karta kwana. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar wato Ronen Moka ya fitar, sanarwar ta ce an sassauta ƙarin da kaso 50 saɓanin kaso 100 da kamfanonin layukan wayan suka buƙata a farko. Sannan ƙarin na ƙarƙashin sashe na 108 na kundin dokokin hukumar sadarwa ta ƙasa ta shekarar 2013. Tun a makon jiya, ministan sadarwa ya tabbatar da cewar ƙarin kuɗin kiran da za a yi zai kai daga kaso 30 zuwa 60. Kamfanonin ne suka buƙaci ƙarin kuɗin, a cewar su ba za su iya ci gaba da ayyuka ba har sai sun yi ƙarin saboda sauye-sauye da aka samu a ɓangaren tattalin arziki. Gwamnatin Najeriya ta ce ba da jimawa ba za a yi ƙarin kuma ya fara aiki domin inganta hanyoyin sadarwa na ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta sake bayar da kwangilar aikin titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano. Ministan ayyuka a ƙasar David Umahi shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce za a kammala aikin kaso na biyu daga Abuja zuwa Kaduna. An baiwa kamfanin Infoquest Nigeria Limited kwangilar kammala aikin. Idan za a iya tunawa, a makon jiya ministan ya tabbatar da cewar daga yanzu aikin ba zai sake tsayawa ba. Har ma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce za a kammala aikin nan da watanni 14 masu zuwa. Aikin dai ya shafi fiye da shekara 6 ana yin sa kamar wato kuma har yanzu ba a kammala ba. Aƙalla mutane uku ne suka mutu sakamakon hatsarin wani kwale-kwale da ya auku a jihar Rivers. An ɗauko mutanen ne daga Fatakwal zuwa Bonny Island. Lamarin ya faru a yammacin ranar Lahadi a yankin Yellow Platform da ke dab da Bonny. Da take tabbatar da faruwar lamarin a yau Talata, mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Grace Iringe Koko ta ce an ceto mutane 19 yayin da aka tabbatar da mutuwar uku. Jami'ar ta ce suna ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin domin gano sanadin faruwar haka. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan jiragen ruwa ta Najeriya reshen jihar Rivers ya ce iska mai ƙarfi ce ta haddasa hatsarin. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. Ina makaranta da mahaddata Alƙur'ani mai girma na tsangayu da Islamiyu.
Saƙon gayyata ne daga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين أصابت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي وإذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Kul huwallahu ahad. Say to them, gwa ha, I'm the Lord, mụnwa bụ Chineke. Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa.
Gagarumin taro ne na shekara domin baje kolin baiwar basirar makaranta Alƙur'ani daga tsangayu da Islamiyu na yankuna, ƙabilu da harsuna daban-daban na dukkanin musulmin da ke jihohin Najeriya baki ɗaya. Za a karanta kuma a rubuta. An shirya babban taron ne domin haɗin kai da ƙarfafa zumunci da kuma sake ƙarfafa alaƙa da bunƙasa ta a tsakanin musulmi baki ɗaya ƙarƙashin inuwar littafi mai girma na Alƙur'ani. Gayyata ce domin shiga don baje basirar ku ko zuwa halarta domin ganewa idon ku. Za a yi babban taron ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rijista. Shiga yanzu ku yi rijista domin zamtowa cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaidawa. Dama ce ga kowa da kowa. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Wannan saƙon gayyata ne daga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 16 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta ce tsadar man fetur da ake fuskanta ce ta sa mutane suka je domin ɗiban man fetur yayin da mota ta faɗi a jihar Neja. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar, tana mai jajantawa dangane da rasa rayuka sama da 80 da aka samu. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Farfesa Tukur Muhammad Baba, sakataren yaɗa labaran ƙungiyar, sun nuna damuwa akan halin da al'umma ke ciki. A cewar sanarwar, duk da cewar ɗabi'a ce ta wato da aka daɗe ana samu ake fuskanta bayan faɗuwar tankar mai, sai dai lamarin ya fi ƙazanta a yanzu saboda ƙarancin wayar da kai da kuma halin da mutane suka tsinci kansu a ciki. Sannan sun buƙaci da a kai wato da a samar da matakai waɗanda za su hana faruwar haka a nan gaba. Motar man dai ta faɗi ne a Dukka Junction a ƙaramar hukumar Gurara da ke titin wato da ke jihar Neja a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Shugaban da ke kula da asibitocin koyarwa da manyan cibiyoyin lafiya na gwamnatin tarayya ya bayyana damuwarsa a kan yadda ake ƙara samun yawan likitoci da ma'aikatan lafiya suke ficewa zuwa ƙasashen ƙetare. Shugaban ya bayyana haka a gaban majalisar wakilai ta tarayya, wanda ya ce waɗanda suke da ƙwarewa a ɓangaren na ficewa daga ƙasar saboda ƙarancin kulawa da suke samu daga gwamnati. Farfesa Wasiu Adeyemo wato da kuma wato wanda yake shine shugaban wato Da sauran shugabanni na asibitoci daban-daban su ne suka bayyana haka a gaban majalisar wakilai, wato a gaban kwamitin majalisar wakilai da ke kula da ɓangaren lafiya. Sun ce ana ƙara samun yawan jami'an lafiya waɗanda suke da ƙwarewa suna ficewa zuwa ƙasashen ƙetare a sakamakon ƙarancin kulawa da suke samu da walwalarsu a cikin gida. A cewar su, zuwa nan gaba kaɗan za a iya neman jami'an lafiya a rasa a Najeriya. Sannan sun buƙaci da gwamnati ta ɗau mataki wanda zai kyautata tare da inganta walwalar jami'an lafiya ta yadda za a daƙile faruwar hakan a nan gaba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan dokar haramta yi wa baƙi da aka haifa rajistar zama 'yan ƙasa. Trump ya saka hannun ne bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar. Tun kafin rantsar da shi ya sanar da haramta yi wa baƙi da aka haifa rajistar zama 'yan ƙasar. Dokar dai ta shafe fiye da shekara 120 a ƙasar Amurka. Ƙungiyoyi da dama a ƙasar sun shigar da ƙara wanda suke sukar matakin na shugaban. Sabon shugaban ya yi sauye-sauye da dama ga baƙi da ke shiga Amurka da mazauna ƙasar. To duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.